Lakin da siyaqa yadullu ala annaha kanat qabla al-Hudaybiyya, sai dai wannan yaƙi ya faru ne kafin Hudaybiyya. Qala Jabir: ba asanan Nabi sallallahu alaihi wasallam fi 300 rakibin. Wannan dama tawaga ce ta mutum 300, saboda inda za a je din yana da nisa, sannan kuma kafiran da za a tara suna da yawa, da haka sai an yi shiri, sai aka haɗa mutum 300 suka tafi. Amiruna Abu Ubaida bin Jarrah ya ce jagabanmu shine Abu Ubaida. Narsudu Iran li Quraish, mun je ne muna jira, muna dako din wani ayari na fatakai na Qurayshawa. Fa asabana ju'un shadidun, ya ce anan ne muka gamu da yunwa mai tsanani, hatta akalnar khabta, har sai da muka ci ganye. Fasun miya jaishul khabat, da haka aka kira yaƙin da cewa yaƙin ganye. Fanahara rajulun thalasa jazair, wato irin raƙumin da suke ɗaukan kaya wanda ake musu laftu, wanda su ba a taɓa su, amma saboda yunwa sai da ta kai masu ɗaukan kaya ana yanka su ana cinyewa. In kuma an cinye su to akwai matsala, don ba wanda zai iya ɗaukan kaya mai nauyi ya taho da shi in ba Safinatu ba. Mun san Safinatu maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ne, asalinsa bawa ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siye shi ya yanta shi. Wannan mutum da bala ƙarfinsa ya kai inda ya kai, ba zan ce bala'in ƙarfi ba, amma dai akwai ƙarfi. Shi kayan da yake ɗauka ya fi na raƙumi 5. In ana tafiya din ka ce ka gaji, sai ce ɗora mun, sai ka ga kaya ya tsiri sama duk a kansa, kuma baya jin nauyi. Shine Safina. Kuma akwai wani abu da ya faru a kansa mai ban mamaki, kissa ce guda biyu, Sheikh Albani ya inganta ɗaya. Akwai lokacin da ya hau jirgin ruwa, sai ya zama jirgin ruwan ya hatsari. Kun san jirgin ruwan ya hatsari ya tarar da dutse ko kankara, tarwatsewa yake yi, sai dai kowa ya kama allo ɗaya ka riƙe kawai kafin wani kifi ya zo ya haɗiye ka, in ka kai bakin gaba shi kenan. To shi ma Allah ya taimake shi ya cafki wani allo, ya dinga tafiya yana iyo a kansa har ya zo bakin gaba. Ashe gabar da ya zo kuma makwantan zakuna ne. Allah ko wanda zai sai ga wani katon zaki, kawai sai ya ce masa, ni dan saƙon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yana nuna zaki yana, ni dan saƙon manzon Allah ne. Kawai sai zakin ya tsaya kuma ya kasa cinye shi. Sai kuma ya zo ya dinga tura shi, ya dinga bin jikinsa yana tura shi, ashe wai hanya yake nuna masa. Yana tura shi, yana tura shi, yana tura ya, sai da ya dora shi akan hanya, kawai sai ya juya ya tafi kamar yana masa bankwana. Ruwaya ta biyu kuma wacce Sheikh Albani ya inganta, ita ma irin wannan ce, cewa an fita yaƙi ne sai aka kama shi a matsayin fursunan yaƙi lokacin Sayyidina Umar. Sai aka kama shi a fursunan yaƙi. Wanda suka kama shi sun je sai ya kubuce ya gudo. To dan an kama fursunan yaƙi ɗaure masa ido ake dan kai ya gane ita ina aka bi, ta ina aka ba aka kai shi inda aka kai shi. To da ya kubuce sai ya rasa ina zai yi, gaba zai koyan ma, sai tika daji. Aiko sai ga zaki. Kawai sai dinga gaya masa, ana Safinatu maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ana fi muhimmatin, ni ne Safinatu bawan nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya yanta shi, kuma wani aiki nake na musulunci. Yana gaya zakin. Kawai sai zaki ya dinga gurnani, ya kasa kai masa farmaki. Kawai sai zo ya dinga tura shi, yana tura shi, shi dai yana ganin ikon Allah, kawai sai gan shi akan hanya, kawai sai zakin ya juya ya tafi. Ga wannan ma mu'jiza ce. Dan wannan in kaga wannan ya faru, to yakan faru mu'jiza ne da ke tabbatar da ingancin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya faru shi ma akwai ne hadisi wanda Sheikh Albani inganta na maganan wani.